اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan kwanaki da muke ta faɗaka da junan mu abin da ya shafi hukuncin su da abubuwan da suke da alaka da idin mu da kuma albarka waɗannan kwanaki guda 10. A darasi da ya gabata mun yi magana akan abin da shafi layya da wasu daga cikin fatawoyi da hukunce-hukunce da babban malamin mu Fadilatul Sheikh Alwalid a Sheikh Abdulwahab Abdullah hafizahullahu ta'ala ya amsa a cikin littafinsa na layya da kuma hukunce-hukuncen goman farko na wannan wata mai albarka. Mun yi bayani akan abin da shafi dabbar da ya kamata a yi layya da ita a darasin mu da suka gabata, cewa a samu ƙosasshiyar dabba mai lafiya wadda take ta amsa sunan dabba, sawa'u raƙumi ne ko sa ne ko kuma rago ne ko tinkiya ko akuya ko kuma bunsuru, dukkaninsu wanda suka haura shekara ɗaya, wanda kuma suke da ƙosasshen lafiya, ba masu naƙasu da aibu a jikinsu ba. Ma'ana dabba da ƙahonta bai kare ba, ba makauniya ba ce, sannan kuma ba gurguntaka take yi ba, ba kuma ramammiya ba ce. To abin da ya kamata mu sake sani, shin yin layya umarni ne na Allah ko kuma al'ada ce? Layya umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ta'ala ce mun baka tafki na alkausara ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga ubangijinka kuma ka soke dabbarka, ma'ana kai yanka a matsayin layya ko hadaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a kansa. Umarnin Allah ne cewa mutane su yi layya sannan su yanka dabbobinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana kan haƙƙin annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya gaya mana a cikin labarin annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam cewa yin layya daga cikin abin da annabi Ibrahim yake faɗa cewa qul inna salati wa nusuki, ka gaya mun sallolina da kuma yanke yanke na da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya na Allah ne, ma'ana umarnin Allah ne subhanahu wataala cewa in yanka dabbata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nasu inna ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyya, ya ku mutane ku sani cewa akan kowane iyalin gida a kowace shekara yana da kyau su yanka dabba ko da guda ɗaya ce domin yin layya. Ma'ana in akwai dama a yanka rago, mutanen gida gaba ɗaya a yanka masa rago su yi layya da shi. In akwai dama kuma a yanka sa ko kuma raƙumi, in babu kuma a yanka abin da dai bai ƙasa da waɗannan ɗin ba, ko tinkiya ce ko bunsuru ne ko akuya ce, duka za a iya yankawa. Amma ba a yanka kaza, ba a yin kuma layya da fara ko kuma wani abu makamancin haka, ko abin nan mai take da suna talotalo ko kuti-kuti ko jimina, duk wannan ba a yin layya da su. Abin da ake layya da shi shine babba raƙumi, ƙarami kuma shine bunsuru, kuma dukkanin sai sun haura shekara ɗaya. Hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu sa'atun wa lam yudah fala yuqarribanna masallana. Duk wanda yake da ikon yayi layya amma bai yi ba, to kare kusanci masallacin mu. Mu duba mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake son alkhairin bayi su zo su halarci masallaci domin ibada ta jam'i da sallah, amma yake cewa duk wanda yake da iko saboda rowa da mammako, musamman masu tara kuɗi, wani zai aure ya ƙi kashe kuɗinsa a layya, ya tara kuɗi ya ɓoye, ya ji ya sayi babbar waya amma ba zai iya zuwa sai layya ba saboda an sa mai rana aure, ba zai je sai dabbar layya ba. Wannan ba daidai ba ne. Musulmi ya kamata ya gane in yana da dama ya je ya sayi dabbarsa ya zo ya yi layya da ita. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Da namiji da mace da mai aure da wanda baya da aure, duk layya ta zama sunna mai ƙarfi akan dukkaninmu. Matafiyi da wanda ke zaune a gida, duk layya ta hau kan kowa. Idan Allah ta'ala ya hore maka a duk inda kake, ka yi layya, ka nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanaki guda 10, musamman kwanan ƙarshe shine kwana na sallah, ranar 10 kenan. Mutum yana da kyau ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya inganta wannan sunna, ya girmama ta, ya yi layyarsa Domin neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ita layya ba abin da take buƙata illa kyakkyawan niyya. Kada mutum ya dinga cewa duk shekara ni sai na yi layya, duk shekara ba na yadda wannan damar ta wuce ni. Kar kai saboda mutane, kar kai saboda aga girman dabbaka. Allah ta'ala ce lan yanala Allahu luhumaha wala dima'uha walakin yanaluha taqwa minkum. Allah ba ruwan shi da girman nama ko jinin da aka zubar. Abinda Allah ta'ala ya damu da shi shine mai waye yi saboda shi, waye saboda Allah. Kada ka ce wai ko bashi ne sai na ciwo don in yi layya saboda kada makwabta su yi min dariya ko in gidan su matata zo su yi min dariya, ban da ƙarfi, ban da ba wajibi ba ne za ka azama kanka abin da ba za ka iya ba. In Allah ta'ala ya hore fa ni'mal hal, madalla da hore wadda Allah ta'ala ya maka, to kai tsoron Allah kai layya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bai hore ba, to kada mutum ya takura ma kansa, ya matsa ma kansa cewa sai ya yi abin da kuma daga baya zai zo ya ta Allah wallahi ba haka ya so ba. To sannan layya tana daga cikin abin da Allah ta'ala yake so a yi, domin Allah zai haɗa ka da sunnar annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Abul anbiya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga cikin falalai layya shine akwai yalwatawa ga mabukata da makwabta da kuma miskinai da fakirai. Dukkanin wannan idan kai layya an ce kai sadaka da wani ɓangare, ka ci wani ɓangare, ka yi kyauta kuma da wani ɓangare na naman da za ka yi layya da shi. Mai layya zai iya yanka dabbarsa da kanshi, kuma zai iya ba da wakilci a yanka masa. Mata za ku iya yanka dabbobinku a gida. In Allah ta'ala ya hore maki, kina da ke hajiya ce, mijinki mijin hajiya ne, to ki so babba ki zo ki yanka da hannunki, shi ma sai ya ci daga falalaki. In kuma Allah ta'ala ya hore maki, ki siya mai, ki siya ma kanki duka. In Allah ya hore masa ya sai ma kansa, ya sai ma hajiya, ya sai ma hajiya karama da hajiya ta karamar karama, kowa ana iya mai layya a gidan. In Allah bai hore ba, to a yayin niyya ɗaya mutanen gida gaba ɗaya su tafi akan wannan niyyar cewa za a yanka musu, da fatan Allah ta'ala ya ba su wani ladar gabaki ɗayansu. Sannan mu sani cewa ita layya tana da girman matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da ladarta ga wanda ya samu iko yayi. To Allah ta'ala baya lalata ladar wanda ya kyautata aikinsa. Kuma abin da yake daidai shine da aka zo yankan a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a wajen yanka. Allah ta'ala ya cewa wa likulli ummatin ja'alna mansakan laha liyazkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. In aka zo yanka dabbar layya, bismillah ake yi, a ce bismillahi wa ala millati Muhammad. A yanka wannan dabba din, a ce bismillahi Allahu akbar, afwan, bismillahi Allahu akbar, a ce bismillah da sunan Allah, kuma sai a girmama Allah subhanahu wa ta'ala a wajen yanka wannan dabba din. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa dabba da ake layya da ita ita ce layya dabbar take ta shekara. Idan mutum bai samu wannan ba, to sai kuma yanka abin da Allah ta'ala sauƙi, ko da ta yi wata 6 ko take wata 8 ko na makamancin haka. Daidai ne masu layya su sani cewa Allah ya ba su dama su yi, to su yi, musamman a cikin wannan kwanaki mutum ya tanadi dabbarsa ta layya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da cewa idan wannan kwanaki suka shiga, to mutum ya nemi abin layyarsa. Ma'ana ranar layya ita ce ranar sallah. Ko a ranar ne za ka iya ka sai dabbar ka, to ba laifi mutum ya yanka dabbarsa domin neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da yake nema din. Yaushe kamata ne mu yi layya? Ya yi layya. Layya ba ta halatta kafin sallar idi, ba ta halatta kafin sallar idi. Duk da cewa wasu malamai na ganin cewa da an yi sallama a masallaci to za ka iya ka je ka yanka dabbar ka, amma abin da yake shine sunna daidai sai liman ya yanka, sai liman ya yanka sannan za ka yi layya. Duk da cewa ana ƙoƙarin a ga cewa an je da dabbar liman masallaci domin ya yanka, to idan liman baya da iko, bai da kuɗi, ba kuma da ya kame sadaka, ba wanda ya ji tausayin liman, to da ka gama inna alhamdulillah ka yi huɗubar idi sai ka ce ayyuhan nas, ya ku mutane, kowa je layyarsa, Allah bai hore min ni kuma abin layya ba bana. To wannan ma ba laifi ba ne. In liman bai da kuɗi, ba a ce dole kun tara ma liman kuɗi ba, amma idan Allah ya sa kuna da imani da tausayi, to bai kamata ku yi ji daɗi limamin kuma bai ji daɗi ba. Sai a kama liman dan ya yanka a gaban kowa, a tabbatar da liman ya yanka, to sai kowa kuma ya je yanka dabbarsa. In kuma liman baya da damar yankawa, to ce jama'a muna muku barka da sallah, Allah ta'ala ya karɓi sallar mu a ranar 10 ga watan kenan zai wannan, sai ce to ni kuma Allah bai hore mu abin yanka ba, kowa je yanka dabbarsa.
To wannan daidai ne, duk da cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man kana zabaha udhiyatahu qabla an yusalli aw nusalli falyazbah makana ukhra, wa man kana lam yazbah falyazbah bismillah. Duk wanda ya je yanka dabba, zai yanka dabbarsa kafin mu yi sallah ko kafin shi ya yi sallah ya yanka dabbarsa, to ya je ya yanka wata dabba a madadin wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma bai yanka ba, to je yanka da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa malamai suka ce kada mutum ya yanka kafin limamin sai yanka? An samu wasu mutane guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallame sallah suka tashi a garin Madina suka tafi, domin suna tsammanin kafin su karasa gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka dabbarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sake ba su umarni cewa ku je ku sani cewa duk wanda ya yanka dabba kafin mu yanka, to ya je ya sake yanka wata a madadinta. Da haka ne malamai suka ce ba sallama liman kaɗai ake buƙata ba, ana buƙatar kowa ya saurari yaushe liman zai kammala yankansa, sannan kai sai ka je ka yi. In ba da hali sai ce ni kuma ban da hali, kowa ya je ya yi yankansa. Wannan ba laifi ga mutane akan wannan. Tare da cewa liman ana so ya yanka dabbarsa a inda aka yi sallah, in nan bai samu ba to ya dawo gida ya yanka kayansa, domin waɗanda suke koyi da shi a masallaci ya zama cewa sun je su ma sun yanka dabbobinsu a gidajensu kafin su samu kansu a cikin rudani da kuma wannan matsala ɗin. Kamar da muka faɗa, matafiyi ma zai iya yin yanka, zai iya ba da wakilci a yi masa. Mace za ta iya ba ma mijinta ya yanka mata, za ta iya ba ma limamin unguwarsu ya yanka mata. Kowa Allah ta'ala ya shar'anta mana yin layya akan kowane musulmi a duk shekara, sai idan Allah ta'ala bai hore maka ba. Za mu ci gaba a halkar mu ta gaba akan abin da ya shafi mutum nawa ne kamata su yi tarayya akan dabba ta layya insha Allah ta'ala. Darasin mu na gaba za mu yi bayani akan wannan, ko kuma abin da ake ce mu watanda insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،